Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yan uwa, ina ga kafin cewa wani abu na sharhi ko tsinciɗi ɗan zantuttukan da aka gabatar a zaman da ya gabata a garin Kaduna na yinin Laraba da ta gabata, 15 ga watan Oktoba miladiyar Bature ta 2025, Larabar da ta gabata kenan, na gamayyar malamai, ƙusoshin siyasar Arewa, wani sashi na sarakunan gargajiya bisa jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar. Akwai buƙatuwa ko tilastuwa ko wajabcin cewa wani abu dangane da sakamakon zaman da aka fidda a wannan rana ta 15 ga watan Oktoba, wanda sanarwar ta bayyana cewa matsaya ko sakamakon wannan zama shine kira zuwa ga hukumomin Najeriya, gwamnatin tarayyar Najeriya, akan ta ɗauki mataki na musamman akan 'yan gwagwarmayar Hausa, wanda zaman ya ayyana ya siffanta da cewa su ne ke ƙoƙarin rura wutar ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, su ne ke ƙoƙarin raba Hausawa da Fulani a arewacin Najeriya, wanda ina ga wannan kira ne da lallai kamar ba a sanya zuzzurfan tunani ba kafin yinsa, kamar ba a sanya zuzzurfan ilimi ba kafin a yi sa, domin kira ne da ke ƙunshe da kwarkwata a cikin kitso. Dalili kuwa shine 'yan gwagwarmayar Hausa a duk inda muke a Najeriya ko a wajen Najeriya kuma a duk duniya baki ɗaya, ba ma kira zuwa ga ta'addanci don ba mu gada ba, ba ma kira zuwa ga zidda jini don ba mu iya shi ba, ba ma kira zuwa ga tozarta dukiya don mun san zahinta, kamar yadda ba ma kira zuwa ga tozarta mutunci don 'yan asali muke. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya sani, sarakunan gargajiya na arewacin Najeriya su sani, hukumomin tsaro na Najeriya su sani, 'yan siyasa na arewacin Najeriya su sani, sannan a samansu iyayenmu jagororin addini na kowane ɓangare a Najeriya su sani. Gwagwarmayar Hausa ba ma kira zuwa ga kowace iriyar ɓanna, karamata da babbata. Muna kira zuwa ga abu ƙwara ɗaya ne, shine adalci, wanda da shine Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da sama, ya tsaye da ƙasa, kuma zai tsaye da mizani da shi ranar gobe kiyama. Ya yi kira da a yi sa guri-guri mabambanta a cikin Alkur'ani, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira da a yi sa gurare mabambanta a cikin ingantattun hadithai. Gwagwarmayar Hausa ba ta yunƙura ba sai don neman adalci a ɗayan abubuwa guda uku ga al'ummar Hausa da Hausa da kuma ƙasar Hausa. Abu na farko shine malaman Fulani sun gurɓata tarihin Hausa mafi munin gurɓatawa, gurɓatawa da take tana so tun shekara 200 har yanzu da nake magana. Gurɓatawa ta kai matakin da in aka ce Bahaushe ana ganin wani ƙasƙantaccen mutum wanda bai gaji addini da karamci da mutunci ba. Gurɓatawa da maluman Fulani suka yi tarihin Hausa da al'ummar Hausa ya yi ta kai tasirin da Bahaushen asali yana jin kunyar ya ce shi ɗin Bahaushe ne na asali saboda gudun yadda al'umma za ta kalle shi. Wannan ba adalci ba ne, wannan kishiyar adalci ne, zalunci ne. Kamata ya yi iya da jikokin malumman da suka yi wannan aiki ma Hausa su roƙi yafiyar Allah farko, ko su roƙi yafiyar mu farko idan mun yafe, sannan su roƙi yafiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Mai alfarma Sarkin Musulmi, iyaye jagororin addini na kowane ɓangare, 'yan siyasa da hukumomin tsaro a Najeriya, idan faɗin asali ko haƙiƙanin tarihi na asali nawa da al'ummata wanda aka yi min ƙarya a cikinsa ya zama laifi a kundin tsarin mulkanci da siyasance da gargajiyance sannan da addinance a Najeriya, to ina ga ababin adalci daga gare ku in ba zalunci za a yi ba. Kamar yadda aka zauna da 'yan Fulani 'yan ta'adda a ƙungurumin dajin da ba mai iya shiga sai mai alaƙa da su, don me ba za a kira mu a zauna da mu dangane da wannan matsalar da muke kira zuwa gare ta ba? Muna a cikin gari.
Ko aska ba mu riƙe ba, bare wuƙa, bare takobi, bare bindiga, bare wani abu makamancin wannan. Adalci na biyu da muke kiran aima Hausa da al'ummar Hausa da ƙasar Hausa shi kuma a ƙasar Hausan shi ne rabon madafin iko. Haƙiƙa ƙasar Hausa ta Hausawa ce, sai wanda Hausa ta karɓa a matsayin baƙonta cikin bashi mazauni da abinci da rigar sawa, wanda daɗin zama ya sa har baƙo ya hausantu da Hausa, ya al'adantu da Hausa, har ya zama narkakken Bahaushe. Kashi 80% na mazaunan ƙasar Hausa Hausawa ne. Aka wayi gari babu sarki Bahaushe a ƙasar Hausa da ke magana don Hausawa da kuma baƙin Hausawa. Muna neman adalci mafi ƙaranci in Hausa ba ta zama sarauniya ba, in Hausawa ba su zama sarakuna a ƙasar da kakanninsu suka gina suka maida gari tun tana daji ba, mafi ƙaranci su zama wazirai. Amma a masarautun asali manya na Hausa babu wakilcin Bahaushe, sai baƙi wanda Hausa ta sauka, ta karɓa, ta karrama da abinci da sutura da gurin kwana. Bahaushe baya da ta cewa a masarautun asali na kakanninsa, gidaddajin da kakanninsa suka sari daji suka gina suka raina har ya zama ƙasa da take da dokoki. Idan laifi ne neman a sanya Bahaushe sarki a masarautar Hausa ko waziri mafi ƙaranci a masarautun da kakanninsa suka samar, to kafin hukumar Najeriya ta kama mu, ta kamo Fulani manya na ƙasar Bauchi da suke tataɓurzar bijire ma gwamnatin Bauchi na bai Sayawa ɗaya daga cikin masarautun Bauchi, wanda Sayawa su ne asali, Fulani baƙi ne zuwa suka yi a wannan waje. Amma muka ga yadda 'yan majalisun Fulani, masarautu na Fulani da malaman Fulani ke kumfar baki akan dan me za a ba mu wasu a halin gasu. Idan adalci ne, mu ma Hausawa muna da buƙatar masarautunmu, ko dai a ba mu duka ko kuma mafi ƙaranci a raba. In ba Fulatani sarki, Bahaushe waziri, in Bahaushe sarki, ba Fulatani waziri, dan an riga an zama ɗaya kamar yadda kuke cewa. Hausa Fulani, idan kun yadda da Hausa Fulani, to lallai masarautun Hausa Fulani muga Hausa Fulani a ciki, sarki Bahaushe, waziri Bafulatani. Adalci na uku da Bahaushe yake neman a yi masa shi a ƙasar Hausa ga al'ummarsa ta Hausa shine dakatar da kisan ƙare dangi da dangin Fulani suka tashi suna yi ma Bahaushe, babu dare, babu rana, bai taka ba, bai ɓarar ba, babu gaira babu dalili. Fulani sun zubar da jinin miliyoyin rayukan Hausawa kuma a ƙasar Hausa. Sun yi sanadi na asarar biliyoyin ɗaruruwan dukiyoyi a ƙasar Hausa. Fulani sun yi ma miliyoyin matan Hausa fyaɗe a cikin ƙasar Hausa, wanda a shekara a rahoton BBC na shekara ta 2022, shekara uku kenan, matan Hausawa suna ɗauke da cukkuna na ɗiyan Fulani mafi ƙaranci 500,000 a ƙasar Hausa. Daga shekara 3 zuwa yanzu, ka gaya mana adadin dubannin ɗaruruwa ko miliyoyin cukkunan ɗiyan Fulani da ke jikin matan Hausa bisa zalunci kuma a cikin gidaddacinsu na aure na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna buƙatar adalci dangane da haka. A bari. A daidai lokacin da Bahaushe ke kuka ya rasa inda zai sa kansa, a daidai lokacin sarakunan gargajiya da wani sashi na gurɓatattun maluman Fulani karuwai suka tashi suna cewa zaluntar Fulani akai, Ya sanya suka ɗauki mataki ko makami akan Bahaushe. Muna buƙatar a zauna a mana adalci, me muka yi musu, abin da muka yi musu in na biya ne mu ɗauka mu biya. Muna buƙatar wannan adalci, muna buƙatar sai dai a daidai lokacin kuma da wanda ya kamata a ce shine zai zama jagora na wannan adalci, mai martaba Sarkin Musulmi, domin dukkanin wanda abin ya shafa yanzu musulmi ne. Sai kuma muka ji shi ke goyon bayan maluman da suke kira da a yafe ma wa'annan 'yan ta'adda da suka yi ta'addancin da ya zama sanadiyar zubar jinin miliyoyin musulmi kuma a ƙasar musulunci ta Hausa. Wanda wannan na nuna alamar rashin wakilci da muke da shi na siyasa da addini da sarautar gargajiya. Wanda daga ƙarshe kuma aka ce mu da muke kiran a wannan adalcin kuma mu ne ake nema yanzu ruwa a jallo. Wannan shine mafi girman kuskuren da burbushin daular Uthmaniyya za ta yi idan ta ɗauki wannan matakin.